Ƙasar Qatar ta shirya taron gaggawa na Larabawa da ƙasashen Musulmai domin nuna adawa da tsarin kai hare-hare da ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a cikin ƙasar. Mai magana da yawun bakin ƙasashen waje a ƙasar Qatar, wato Majid Al-Ansari, ya tabbatar wa da majiyar ƙasar cewa za a karɓi taron ne a babban birnin na ƙasar Qatar, wato Doha, inda ya ayyana taron ƙasashen musulmai tare da tarayyar Larabawa a matsayin wani taro ne da za a gudanar domin nuna goyon bayan ƙasashen musulmai akan cikakken martanin ƙasar Qatar da take yunƙurin mairuwa akan mahukuntan ƙasar Isra'ila biyo bayan harin da aka zarga da nuna ta'addanci tare da zarmewar ƙasar Isra'ila akan mahukuntan ƙasar Qatar. Kafar watsa labarai ta ƙasar ta Qatar, wato QNA, ta tabbatar da halartar shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian a cikin taron, tare da shugaban ƙasar Iraki Mohammed Shia al-Sudani, tare da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan. Shi ma zai kasance a Doha, ko da yake har zuwa wannan lokaci ba a tabbatar da cewa shugaban ƙasar Turkiya shin shi ma ya halarta domin shiga cikin taron ba ne kai tsaye. Harin na ƙasar Isra'ila a cikin yankin Doha, babban birnin ƙasar Qatar, ya kashe jami'an diflomasiyyar Hamas wanda suka halarci ƙasar domin tattaunawa akan yunkurin tsagaita wuta tare da sakin fursunoni har mutum biyar, tare da kashe jami'in ƙasar ta Qatar mutum guda. Wannan al'amari ya matuƙar tada yamutsi a ƙasashen musulman duniya yayin da ake ci gaba da sukan ƙudurin kai harin daga ƙasar Isra'ila. An ayyana ƙasar Qatar a matsayin guda waɗanda take da barikin sojojin Amurka mafi girma a yankunan, wadda ake da tabbacin akalla sojoji 10,000 ke zaune a cikin ƙasarta, amma duk da wannan tagomashi na kuma kasancewarta mai shigewa tsakani gurin tattaunawar samar da mafita, amma bata tsira daga hare-haren ƙasar Isra'ila a cikin babban birnin na ƙasarta ba. Duk da kasancewar ƙasar Amurka a baya bayan ta musu zargin cewa babu masaniyar fadar shugaban ƙasa a cikin kai harin, yayin da wani rahoto kuma ya ce rahoton kai harin ya gabata ga mahukuntan ƙasar Qatar mintuna kaɗan bayan fara ƙaddamar da shi. Duk da kasancewar an zargi ƙasashen Larabawa da laifin taka rawa gurin ba da sararin samaniyar su gurin amfani da shi a cikin kai hare-haren, sai dai ƙasar Isra'ila a cikin wani rahoto da ƙungiyar Mossad ta wallafa a yau ta ayyana cewa harin an kai shi ne daga tazara mai nisa, ba a keta sararin samaniyar kowace ƙasa a yayin kai harin ba, inda suka ayyana cewa jirgin F-15 na ƙasar Isra'ila tare da F-35 jet su ne suka kai harin daga bakin tekun Red Sea, tare da ayyana kai harin da manya-manyan makaman missiles masu matuƙar saurin gudu tamkar walƙiya. Mahukuntan Hamas dai sun tabbatar da tsiran wanda ya kasance shine jagora a cikin ƙungiyar, yayin da aka ayyana mutuwar mutum biyar daga cikin mambobi jagororin ƙungiyar, yayin da aka tabbatar da mutuwar wani jami'i guda ɗaya daga cikin mahukuntan ƙasar ta Qatar, yayin da aka ayyana shugaban na Hamas lokacin da ake yunkurin ƙaddamar da harin ya canza ɗaki daga gurin da ake gabatar da taron zuwa halartar wani ɗaki domin yin sallah, wanda ƙasar Isra'ila suka kirawo canja ɗakin da jagoran Hamas ya yi a matsayin wani ƙarfin addu'a da kuma ceton rayuwarsa wanda sallah ya kasance ta yi a lokacin harin.